Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda sojojin ƙasar ta Iran suka da gargaji sojojin ƙasar ta Amurka tare kuma da jikata sojojin Amurka da dama da kuma tarwatsa wasu muggan jiragen Amurka guda biyu da sojojin ƙasar ta Iran ɗin suka yi. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin inda a halin da ake ciki fa ƙasar Iran ta fara yin watsi da yunkurin da Amurka take na ganin dole dole sai ta dakatar da kera makamin ƙare dangi da Iran ɗin take da burin hakan, inda Iran ɗin ta fara watsi da wannan al'amari, wanda dai a yanzu fa a halin da ake ciki dai Iran ta fara gagaran ikon ƙasar ta Amurka, inda duniya fa suka fara tunanin cewa tabbas matuƙar idan ba san hanyoyin da ya kamata a bi domin danna Iran ba, to fa tabbas nan gaba kaɗan Iran za ta ci gaba ne da samun ƙawayen ƙasashe masu ƙarfi. Sannan haka zalika ƙasashen da suke marawa Iran baya ɓoye za su fito fili su fara marawa Iran baya, duniya ta san ko su wane ne su, saboda Iran fa ta fara ƙarfi. Kuma haka zalika a halin da ake ciki Iran ta fara gagaran ƙasar ta Amurka. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni, amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, muna daidai buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar Iran ta kai wasu munanan har-hare a sansanin sojojin Amurka da ke Kuwait. A halin da ake ciki dai Iran ta ƙara tasan hankalin duniya, inda rahotanni daga kafar labarai ta Bloomberg sun ce Iran ta kai wasu munanan hare-hare da makamai masu linzami kan wani sansanin sojin sama a can ƙasar Kuwait cikin awanni 24 da suka gabata, lamarin da ya jikkata sojojin Amurka da dama. Sai dai kuma ba a bayyana adadin sojojin Amurka da suka mutu ba, amma kuma an bayyana cewa tabbas harin ba ƙaramin gigita sojojin Amurka yayi da suke sansanin sojin Kuwait ba. Rahoton ya ce wani jami'i da ba a bayyana sunansa ba ne ya bayyana hakan, inda ya ce an kuma lalata jiragen leƙen asiri na ƙasar Amurka guda biyu na MQ-9 Reaper a harin. An ce an samu nasarar daƙile makamai mai linzami nau'in Fatah 110, amma tarkace daga harin sun fada cikin sansanin sojin Ali Salem, inda suka haddasa lalacewa. Majiyoyin tsaro sun kuma bayyana cewa wannan hari na zuwa ne a lokacin da ake samun tashin hankali a yankin tekun Farisa, inda Amurka da Kuwait suka riga suka tabbatar da wani hari makamancin haka a kwanakin baya, ko da yake lokutan rahotanni ba su yi daidai ba. Halin da ake ciki dai har yanzu dai ƙasar ta Iran ɗin tana ci gaba da kai wasu zafafan har-hare a sansanin sojojin Amurka, musamman ma da suke yankin Gulf da kuma yankin Gabas ta Tsakiya, wanda hakan ke ci gaba da ƙara sa tsoro a cikin ƙasar ta a cikin zukatan 'yan Isra'ila da kuma Amurkawa akan cewa me yasa har yanzu an gaza shawo kan ƙasar ta Iran kuma an gaza durƙusar da ita. Sannan kusan kullum Iran ƙara fito da wasu sabbin dabaru take yi. A baya hedkwatar rundunar sojin Amurka ta ce an harba makamai mai linzami daga Iran zuwa Kuwait a ranar 27 ga watan Mayu, wanda aka daƙile cikin nasara. A gefe guda, rundunar juyin juya halin ƙasar Iran ta kai hari ne a matsayin martani ga hararen Amurka a kusa da Bandar Abbas, da ta ce ta nufi sansanin da ake zargin ya zama tushen farmakin. Lamarin ya faru ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke ganawa da mashawartansa kan batun Iran, yayin da fadar White House ta ce duk wata yarjejeniya da Iran dole ta amince da sharuɗan Amurka. Inda kuma Iran ɗin take ci gaba da nuna kan cewa ba za ta taɓa amincewa da kowace irin sharuɗa kai tsaye daga ƙasar ta Amurkan ba, domin ita ma ƙasa ce mai 'yanci, kuma kazalika ƙasa ce da take da irin nata dokokin. Don haka su ba su amince ba domin ganin sun mara ma wasu ƙasa baya, ko kuma ba za su iya amincewa su durƙusar da kansu akan nasarar wasu ƙasa ba. Inda Iran ta bayyana kan cewa ita ma fa tana da irin nata dokokin, dole ne sai an bi irin nata dokokin matuƙar idan ana buƙatar ganin an yi sulhu. Haka zalika dai Musan Rizai, tsohon kwamandan dakarun juyin juya hali na ƙasar Iran, ya zargi Donald Trump da cin amanar diflomasiyya sau uku, yana mai cewa ci gaba da takunkumin toshe hanyoyin jiragen ruwa kan Iran da kuma gabatar da matsananciyar buƙata a tattaunawar sulhu suna lalata duk wani yunƙuri na zaman lafiya. Bayan rahotannin kafafen yada labarai na Iran da ke cewa Mustapha Khamenei ya karɓi jagorancin ƙasar daga mahaifinsa a matsayin sabon shugaban addinin ƙasar na uku, an ce ya naɗa Raza'i a matsayin mai bashi shawara kan harkokin soja. A wani rubutu da ya wallafa a dandalin X, wato Twitter, Raza'i ya ce Trump ya sake nuna cewa ba mai Mai sha'awar zama mai sasanci ba ne, yana bin wasu manufofi daban da tattaunawar sulhu. Rahotanni daga ɓangaren Iran da Amurka sun sha zargin Washington da ƙaddamar da hare-haren soja a lokacin da ake tattaunawa da Iran, musamman a farkon yaƙin kwana 12 da kuma a wasu sabbin rikice-rikice, inda suka ce hakan na nuna cin amanar diflomasiyya. Don haka lokaci ya yi da ba za su ci gaba da zuba ido su ci gaba da amincewa kai tsaye da amincewa da ƙasar ta Amurka ba. Dole ne za su ci gaba da bullo da wasu sabbin hanyoyi domin sanin hanyoyin da ya dace su bi domin maganin ƙasar ta Amurka, domin sun fuskanci cewa tabbas Amurka ba ta jin kunyar cin amana, sannan kuma ba ta jin kunyar soki burutsu da kuma faɗa abubuwan da ba su ba ne. Wanda a da ke cikin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana kan cewa yana ci gaba da ƙara gargaɗin Amurka, yawai yana ci gaba da ƙara gargaɗin ƙasar Iran da su zo a yi sulhu, su bi dokokin da ƙasar Amurka ta shimfiɗa musu domin a samu zaman lafiya mai ɗorewa a yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai kuma haka zalika dai Majalisar Dokokin Iran na shirin amincewa da ƙudurin kula da mashigar na Hormuz. Wani mamba a kwamitin shugabancin Majalisar Dokokin Iran, Alireza Salimi, ya bayyana cewa majalisar na shirin amincewa da wani ƙuduri da zai baiwa Iran cikakken iko da kula da mashigar Hormuz. Ya ce an gudanar da cikakken nazari kan ƙudurin tare da samun ra'ayoyi daga hukumomi daban-daban da suka hada da ɓangarorin tattalin arziki da sufuri da tsaro. A wata hira da kamfanin dillancin labarai na ISNA, Salimi ya ce nan ba da jimawa ba za a amince da ƙudurin tare da mayar da shi doka. Sai dai har yanzu ba a bayyana yawan 'yan majalisar da suka sanya hannu kan ƙudurin ba ko kuma ranar da za a tattauna shi a majalisar. Tun bayan hararen da Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran, zaman majalisar dokokin Iran ya tsaya a hedkwatar ta dindindin. A halin yanzu kuma zirga-zirgar jiragen ruwa ta ragu sosai a mashigar Hormuz, wanda ke tsakanin ruwan Iran da Oman. Salim ya kuma ce ɓangaren Oman ya nuna amincewa ta farko kan shirin. Ya ƙara da cewa mashigar Hormuz ya fi wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran muhimmanci da daraja fiye da makaman ƙare dangi masu yawa, yana mai jaddada cewa batun kula da mashigar ba abu ne da Iran za ta tattauna ko ta yi sulhu a kansa ba. A gefe guda kuma Amurka ta buƙaci a ci gaba da buɗe mashigar ga zirga-zirgar jiragen ruwa na ƙasa da ƙasa, inda kuma har yanzu dai Iran ɗin take kunnen uwar shegu gurin ƙin buɗewa, inda Iran take ci gaba da bayyana wasu nata irin nata dalilan. Haka zalika dai tsohon mai ba da shawara ga tsohon shugaban Amurka wato Barack Obama, wato Vali Nasr, ya bayyana cewa Iran ta daina kallon yarjejeniyar nukiliyar ta da Amurka a matsayin mafita ga matsalolinta na tattalin arziki da tsaro. A wata makala da ya wallafa a jaridar Financial Times, Nasir ya ce Tehran na kallon wasu sassaucin ra'ayi da Amurka ke nunawa a tattaunawar da shakku, har ta kai ga ganin kamar ba za su zama gaskiya ba. Nasir ya tunatar da cewa Iran tana da mummunar kwarewa daga yarjejeniyar nukiliya ta baya, inda shugaban Amurka Donald Trump ya janye ƙasarsa daga yarjejeniyar JCPOA. Ya kuma ce a lokacin tattaunawa da aka yi da Iran, gwamnatin Trump ta kai hare-hare sau biyu kan ƙasar, lamarin da ya ƙara rage amincewar Tehran ga duk wata sabuwar yarjejeniya. Makalar da aka yi wa taken "Dalilin da ya sa Iran ta damu kan ko yarjejeniyar yau za ta zama yaƙin gobe", inda ya ce Iran ta daina kallon yarjejeniyar nukiliyar ta a matsayin mafitar matsalolinta. Vali Nasr ya kuma bayyana cewa matsin lambar da Amurka ke yi na dakatar da Iran daga tace sinadarin uranium yana ƙara tabbatarwa Tehran cewa manufar Washington ita ce raunana ƙarfin kariyar Iran ta hanyar diflomasiya kafin komawa ga amfani da ƙarfi. Ya ce duk da cewa Amurka da Iran na iya cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen wannan rikici, samun wata yarjejeniya mai ɗorewa kan makomar mashigar Hormuz da shirin nukiliyar Iran zai kasance babban ƙalubale. A halin yanzu ƙasashen biyu na ci gaba da tattaunawa, inda Iran ke neman zaman lafiya mai ɗorewa, yayin da Amurka ke cewa manufarta ita ce tabbatar da cewa Iran bata mallaki makamin ƙare dangi ba. Ita kuma Iran burinta ta gaya za a samu zaman lafiya mai ɗorewa, domin Iran ta bayyana kan cewa ita ba fa rigima take so ba, sannan haka ba rikici take so ba, amma matuƙar idan ƙasar Iran, matuƙar idan ƙasar Amurka ita burinta a ci gaba da gwabza yaƙi ne, to fa tabbas ƙasar Iran a shirye take ta ci gaba da gwabza yaƙi na tsawon shekaru wanda ba za ta taɓa gajiyawa ba. Shi yasa dai ƙasar Isra'ila suke ganin cewa fa gwara a san yadda za a durƙushe ƙasar Iran, inda su kuma wasu ƙasashe na ganin cewa gwara fa Gwara fa a zo a zauna a teburin sulhu, saboda yanzu an fuskanci cewa ba tabbas Iran ba kan wallasa ba ce. To amma masu sauraro, kafin mu ci gaba da kawo muku rahotannin, shin masu sauraro kuna ganin kamata Iran ta yi sulhu da Amurka domin a kawo ƙarshen wannan takaddamar, ko kuma kuna ganin gwara Iran ta ci gaba da tsayawa akan bukatunta da kuma muradunta har Amurkan ta sauko ta biye wa ƙasar ta Iran, ko kuma kuna ganin kamata Iran ɗin ta yi kamata ta yi wa Amurka mubaya'a? Dan Allah muna so da mu ji irin naku ra'ayoyi akan wannan abubuwa da suke gwabzuwa kafin mu ci gaba da kawo muku rahoton. Shin kuna ganin a yi sulhun ko kuma kawai a ci gaba da barin wutan? Sannan kuma haka zalika dai, a halin da ake ciki ba tuni rundunar juyin halin musulunci ta Iran ta sanar da cewa ta harbo wani jirgin yaƙi marasa matuƙi na ƙasar Amurka kirar MQ-1 da ta kai mata hari da shi a safiyar yau. A cikin wata sanarwa da sashen hulɗa da jama'a na rundunar ya fitar, ta ce jirgin ya yi yunƙurin shiga sararin ruwan Iran domin gudanar da ayyukan da ta bayyana a matsayin na tada hankali, amma an gano shi cikin gaggawa tare da harbo shi ta amfani da makamai masu linzami na zamani na rundunar ƙasar ta Iran ɗin. Rahotanni kafafen yaɗa labarai Iran sun ce rundunar kariyar sararin samaniyar IRGC ta jaddada cewa yankunan ruwan ƙasar na ƙarƙashin cikakken kulawarta, kuma za ta mayar da martani cikin tsanaki ga duk wani yunƙurin keta huruminta. Ya zuwa yanzu rundunar sojin Amurka Pentagon bata fitar da wata sanarwa ko martani kan wannan ikirari da ƙasar ta Iran ta yi gurin tarwatsa jirgin nasu mai suna MQ-1 ba. Sai dai ana ce har yanzu mutane da dama na ci gaba da ganin wannan yaƙi fa akan cewa ta wannan yaƙi fa duk da ana ganin cewa yaƙin tabbas akwai ran da zai zo ƙarshe, amma kuma ana ganin cewa kamar tafiyar sulhu yana tafiyar hawainiya, yana gaba baya, domin sai ka ji ana yarjejeniya amma kuma ƙasashen sa yanzu ba su daina kai wa junanakin su hari ba, inda kowace ƙasa tana ganin cewa ta isa. To amma kuma babban abin da ke ba wa duniya mamaki shine irin yadda ake ganin Iran wata ƙasar da bata kai ba, amma kuma yanzu saboda wannan gwabza yaƙin Iran, duniya ta tabbatar da cewa tabbas Iran fa ƙasa ce da ta kai, tunda duk duniya babu wata ƙasa da Amurka ta ci gaba da faɗa da shi a wannan zamani sama da Iran, wanda kuma ana ganin cewa Amurka za ta iya murƙushe Iran ko kuma ta shafa tarihin Iran cikin ƙanƙanin lokaci. Amma kuma gashi har yanzu ana ci gaba da gwabzawa duk da ana sulhu. Idan Iran ta kai, Amurka ta kai; idan Amurka ta kai, Iran ta kai, wanda hakan ke nuna cewa tabbas fa har yanzu Iran tana nan da ƙarfinta. Kuma haka zalika wanda hakan ke nuna cewa matuƙar aka ci gaba da wannan gwabza yaƙi, to fa ko da kuwa Amurka za ta yi nasara akan Iran, to fa tabbas sai fa Amurka ta ɗanɗana kuɗinta sosai, ko da kuwa za ta samu nasara akan Iran ɗin.